وإذا سألك عبادي عني فإني قريب، أجيب دعوة الداعي إذا دعان، فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة تفتح لنا بها أبواب الرضا والتيسير، وتغلق بها عنا أبواب الشر والتعسير، وتكون لنا بها وليا ونصيرا. أنت ولينا مولانا، فنعم المولى ونعم النصير. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب، أجيب دعوة الداعي إذا دعان، فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. والسلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da yau mu tsawon rai muka zagayo wannan rana ta yau, ko kuma wannan shekara ta da 1444 miladiya, a afwan, bayan hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wadda ta zo daidai da 2023 miladiya din. Alhamdulillah, gode wa Allah da yawan wannan ni'imar. Wa'ansu mun taho da su, to ba iso da sunan ba, sun dire daga cikin mota. Mota da ta ɗauka yi an dire, an zo inda za su sauka sun sauka. Kowane in ya zo wurin da zai sauka, sauka yake. To mota ce ta lodi daga nesa, don ta taho ko akwai inda za a aje shi. Wani ba nisa inda zai sauka, wani kuma sai an dan taho, wani ma sai an zo gab da garin sannan sai ya dire. To Allah Tabaraka wa ta'ala haka ya tsara al'amuran shi, kowa da ajalin shi kenan, haka ajali yake. Musa Allah Tabaraka wa ta'ala ya mu tsawon rai muka sake ganin irin wannan shekarai, irin wannan zaman. Wata Ramadan wata ne mai albarka, wata ne mai alkhairi, wata ne wanda domin rahama Allah ke cikin shi, wata ne wanda ake samun alkhairai dumbi dumbi masu yawa. Shi Allah Tabaraka wa ta'ala da yake wannan al'ummai al'umma ce marhumatin wata ke da daraja da alfarma a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala, to sai ya yi ayyukan alkhairi da yawa, aka yi lokutan alkhairi da yawa, wanda za ka ji ranaku ko ce za ka ji da irin alkhairinta da irin falalarta. Wai duk dai Allah Tabaraka wa ta'ala yana so abin nan da ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ya Rasulullah, ba mai aiko ka ba sai dan ka zama rahama ga dukkan halitta Allah Tabaraka wa ta'ala. To wannan rahama ta tabbata, kowa daga cikin al'umma za Allah ya samu wannan rahama, musamman wanda yake musulmi mumini wanda ya imani da Allah. Za ga kowane wata, za ga wannan akwai wani abin da ke cikin shi na falala, wannan akwai abin da ke cikin shi na alkhairi. Wanda ya kaza cikin wani lokaci kaza zai samu kaza, wanda ya kaza cikin lokaci kaza zai samu kaza. Duk dai ana talla aljanna ne, ga alkhairi ga aljanna. Kowa ya yi ƙoƙari, kila sadda ka gaza in to nan za ka iya samu, sadda can baka samu ba to sai ga wani nan. To sai ga ayyukan alkhairin suna da yawa wanda yake kowa zai samu inda zai kama, wanda zai amfana da shi. Allah Tabaraka wa ta'ala, game da muka taho Muna cikin maganar azumi ne cikin wannan wata. Allah Tabaraka wa ta'ala ce, wanda muka karanta a baya ko, faman shahida minkum shahra falyasum, wa man kana maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhar, yuridu Allahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra, wa litukmilu al-iddata wa tadhkuru Allaha ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Allah Tabaraka wa ta'ala ce wanda ya halarci wannan watan, ya halarta, ya halarta, ba ya gani ba, ya halarci wannan watan, hadara, ya halarci wannan watan na watan Ramadan, yana lahiyayyen shi, babu abubuwan da suke hana a yi azumi, to lallai to falyasum, ya azumi. Ba halin tahiya ba ne, ba halin rashin lahiya ba, ko mata lokacin al'ada ko lokacin nifasi, in dai ba wannan ba ne abubuwan da za su hana, to falyasum, ya yi wannan azumi. An matahi ne, yana da fuskoki da yawa, ko yin ko bari, amma wa an tasumu khairul lakum in kuntum ta'lamun. Amma yin azumin shine mafi alkhairi, wani lokaci kuma barin shine mafi alkhairi. To dai da hadisai daban-daban sun zo da waɗannan akawalin duka. To minkum shahra falyasum, amma wanda bai da lafiya, to ko halin tafiya, to sai ya kilga wasu kwanuka bayan watan Ramadan din sai ya rama su. Domin karanta su a bara ko, sai ya ƙirga tun daga bayan sallah, ba a yin azumi ranar sallah ne, ba azumi ranar idi. To tun daga wannan lokacin har zuwa cikin watan Sha'aban, to duk lokacin ramuwan ne. Saboda hadisin Aisha, Bukhari da Muslim, ta ce azumi yakan kama ta irin wanda kamar da yake kama mata na al'ada, amma ba ta samu ta rama shi har sai cikin watan Sha'aban. To haka ashe zuwa cikin watan Sha'aban din, in dai a rama shi, duk da an so gaggauta ramuwar, an so, amma kuma wanda ya kai har lokacin Sha'aban din, to bai yi zunubi ba. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce yuridu Allahu bikum al-yusra. Allah yana nufin ku da sauƙi, yana nufin ku da sauƙi. Wannan sauƙewa ce. Mara lahiya a ɗauke mashi, halin tafiya a ɗauke mashi. To wannan duk sauƙi ne Allah yake nufin wannan al'umma da shi. Wala yuridu bikum al-usra, Allah baya nufin tsanani da ku. Ko kamar hadisi na Imam Baihaqi, inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce inna Allah radiya li hadhihi ummati al-yusra wa kariha minha al-usra. Allah ya yarje ma wannan al'ummar sauƙi, ya yadda wannan al'umma ya yarje mata sauƙi, amma Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙi mata duk abin da yake tsanani ne a ciki. Baya son tsanani Allah Tabaraka wa ta'ala, kamar da manzo Allah yake cewa ko yusru wala tu'asiru, ku sawwake kada ku sawwaka. To Allah Tabaraka wa ta'ala, to sai dala wannan, to sai aka biye da wannan, aka tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, shin shi Ubangijinka, arabuka qaribun fanunajihi am ba'idun fanunajihi jahara? Ubangijinka ya Rasulullahi, shin kusa yake sai mu riƙa raɗa da shi ganawa irin ta wanda yake kusa, ko ko a'a nesa yake mu kwala mai kira? Nesa yake mu kwala mai kira, ko ko kusa yake fanunajihi sai mu raɗa da shi ganawa irin ta kusa da kusa, sai mu haka da shi? To sai Allah Tabaraka wa ta'ala sai saukar da aya, wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Idan bayina ni Allah Tabaraka wa ta'ala, ji wannan karamci Allah ya raba bayin da shi, bayina suka tambaye ka kai ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, anni gare ni, ni suka tambaye ni, ni ina ina ne, kusa ko nesa? Sai manzo Allah, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ce kawai fa inni qarib, ai ni kusa nake, ni kusa nake, kusa ko ina kusa, kusa nake, tabaraka wa ta'ala. Wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Allah shine mahi kusa da bawa fiye da jijiyar wuyan shi, wannan wanda ake yankewa an zo yanka ɗin nan. To Allah ya fi kusa da bawa fiye da wannan jijiyar. To kusa nike, saboda ni kusa nike. Ka diba wani abu na Larabci, Qaribun fa nunajihi ko ba'idun fa nunadihi, kamar irin su da'a, nada ko naja. In nisan ya kai nisa, to kalmomin da za a kira shi za ka ji, to kalmomin sun yi waɗannan nauyi da gwaɓi. Kaga da'a ta yi nada, kalmomin sun yi gwaɓi. Sannan aka gangaro sai ya koma naja, naja ko, to kuma kalmomin sun yi taushi ƙwarai da gaske, saboda sun koma sirirai ƙwarai, saboda nan ba nesa yake ba. Ya ka ce fa nunaji, nan ko in ko can yake fa nunadihi, ka kalmomin sun yi ƙarfi. To duka dai haka za ka su kan Larabci wasu suna abin na ƙara girma daidai da yake, to daidai haruffan da za suke amfani da shi, kamar kaɗa'a da kaɗafa ko kata'a, katafa. Kaga a ta hi fa ƙarhi. To wurin yanka, abin da mutum ya yanka, to kata'a, kata'a ko fa kata'aha fi shajaratin kata'aha, wata itaciya da ya yanke ta. To amma abin da tsinka ne, irin su 'ya'yan ice, irin su mangwaro, duk abin da zuwa kai ka tsinko su, su gwanda, kaga su ba yanka ba ne, amma kama da yanka to za ka rabo su daga inda suke. To su kuma katafa ya tsinka, to za ka ji fa'un ɗin ta yi ainu ɗin tafshi, daidai da aikin yake, daidai da haruffan suke kama. To Ubangijin kusa yake mu kira shi, mu munajati da shi, ko kuwa a nesa yake mu kira shi? Fada'a rabbahu anni maghlubun fantasir. Kira irin na wanda yake can cikin wani yanayi saboda girman yanayin, ko sun sa aka wani da da'a. Allah Tabaraka wa ta'ala ce ni qaribun, kusa nake, ujibu da'watad da'i, ina karɓa kiran mai kira. Ko akwai ya'un, wannan wasu suka tabbatar da ya'un, wasu kuma suka share ta cikin kira'o'i din. Da'i, iza da'ani, to suka share ta wajen wasu, wajen hazafu, wasu kuma suka batta iza da'ani. Falyastajibu liya, lallai su bayina su nemi karɓawata, wal yu'minu biya, kuma su imani da ni, la'allahum yarshudun, ko dan su shirya. Insha Allah Tabaraka wa ta'ala, wani yana cikin tsintsar, tsintsar, tsintsar soyayyar Allah da bayin shi, tsananin soyayyar Allah da bayin shi, da ya sa shi kusa da bayin shi yake, musamman wannan al'umma ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sabanin wasu al'ummomi da aka yi, wanda sai dai shi mutumin ya je ya gama annabin ga lura shi, shi wannan annabin ya roƙa mashi Allah, ko ga yadda aka yi, shi annabin ya je, ko in zunubi ne sai dai je ya gama annabin, ƙarshe Allah ya aiko da hukuncin da za a yi. Amma ita al'umma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, to kai tsaye ne, ko kawai sai ka gaya wa Allah, ka roƙi Allah Tabaraka wa ta'ala, duk wanda ya roƙe shi zai karɓa mashi. To Allah Tabaraka wa ta'ala tsintsar wannan tsintsar falala Allah ce da rahama Allah Tabaraka wa ta'ala. Duk da kai ka roƙa yana ji, kuma zai biya maka bukatunka. Kullu yawmin huwa fi sha'an. Kowa ya roƙi Allah, to sai dai sharuɗan sai ta addu'a da za ka yi domin samun karɓuwarta. Ana son dai mai addu'a ya kasance mai kaskantar da kai ga Allah Tabaraka wa ta'ala, ya zama cikin kaskantar da kai da tazalluli ga Allah Tabaraka wa ta'ala, ya kaskantu, ya baje, ya nuna ba mai iya yi sai shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Ko ya matin, ya matin, ya matin, bika sajartu haisu ma akunu, agis ubaidan dari'an dalilan lam da'ifan lam yakun an shay'in walau khafifan. Ko kaji Shehu ya kira shi da sunan shi na Matinu, saboda nan shi Allah kuma sai sunayen da yawa, domin kowane ya dace da abin da kake nema sai kira wannan suna. Ya kira shi da Matinu, ya ce ni fa da kai nake neman taimako, dai ma inda nake haka nake, kai nake neman taimako wurinka. Ya ce kawo Taimakon gaugawa ga wannan ɗan bawan wanda yake kaskantacce, mai rauni, bai da ƙarfin yin wani abu, ko da abun ko mai sauƙi ne, wannan bawan da bai iya shi, sai kai ke iyawa ya Allah. Kuma ƙarshe sai kore dubara da ƙarfi da ilimi da komi, sai dai ga Allah Tabaraka wa ta'ala. To ana son ya zo kaskantar da kai ga Allah Tabaraka wa ta'ala da kuma rishin kosawa, rishin kosawa. Ko hadisin Bukhari da Muslim, Allah yana karɓa addu'a bawa ma lam yasta'jil, in dai bai gaugawa ba. Ya ce da'autu falam yustajab li, ni na yi addu'a ba karɓa mana ba. To kana yin wannan, to shi kenan. Kana yin wannan, to ta wuce, shi kenan, ka rasa wannan ijaba. Ko lafazin ruwayar Muslim ko addu'a uku ba a juyar da ita. Imamun adilun, shugaba adali, in yi addu'a Allah yana karɓa ta. Shugaba wanda yake adali, mutumin kirki, mai tausayi, mai jin kai, to in yi addu'a Allah yana karɓa wannan addu'a. Allah bai juyar da wannan addu'a. To daga ciki imamun adalin ko shugaba wanda yake adali, to Allah bai juyar da addu'a shi, Allah yana karɓa ta. Haka nan as-sa'imu hatta yaftura, mai azumi in ya azumi, shi ma Allah na karɓa addu'a shi har ya buɗe baki. Duk wannan lokacin, daga lokacin sahur har lokacin buɗe baki, to ga mai azumi ƙohohin Allah buɗe suke. Ya ruga a wurin Allah, ya ta gaya mishi bukatun shi. Fad'uni astajib lakum, ko roƙe ni zan karɓa muku. To haka nan maza Allah ce wanda aka zalunta, shi ma wannan Allah na karɓa addu'a shi. Shi sai ma ya ƙara bayani, sai ce ita wannan da girgije ma za a ɗauke ta, za a kai ta gaban Allah Tabaraka wa ta'ala. Ana zuwa aka ce wannan wani ne aka zalunta ya addu'a gashi. Allah ce wallahi ko ba an zo kuma ta daɗe sai na taimake ka akan wanda ya zalunce ka ɗin nan. Waɗannan addu'o'in ba a maida su. Allah na karɓa addu'a ba matuƙar bai gaggauta ba. In dai mutum bai gaggauta ba ya roƙi Allah, to Allah zai. Kaka ce a kai ka roƙa, ka roƙa. Kamar lafazin na Muslim ɗin ko aka ce man istijalu qala qad da'awtu wa qad da'awtu falam ara yustajab li. Na roƙa, na roƙa, na roƙa, ni ban ga an karɓa mani ba. Fa yastahsiru zalika fa yada'u du'a. To yana sai ya yanke ƙauna, shikenan kawai sai ya ba addu'a. To wannan shikenan. Sannan ana son shi mai addu'a zuciyar shi kar ta zama rafkananna lokacin addu'a. Ta ratayu da Allah Tabaraka wa ta'ala. Ko su hadisin la da la abdu min qalbin gafilin. Allah baya karɓa addu'a bawa daga zuciya wadda take rafkananna. Yawa, addu'a yake amma bai san me yake ba. To kuma akwai wani abu wanda irin su nafila kamin yin addu'a, kiran Allah da sunayen da suke manya-manya, dukkan sunan Allah ya zamani masu girma ne, ko kuma wanda suka dace da abin da yake nema. In kana neman arziki ga irin su Ar-Razzaqu, su Al-Ganiyu, su Al-Fattahu, ga su nan da yawa ko. In kana neman gafara ga Al-Ghafuru nan, Al-Afu, in kana neman rangwamen Allah Tabaraka wa ta'ala, in kana neman sutura Allah As-Sattaru, ga su nan kowane Ar-Rahimu, kowane abin da kake nema ciki, to duk ka roƙa ga sunayen nan. Sannan yin nafila, nafila kamun addu'a. Idza hazabahu amrun badara ila salati, ko hadisin Aisha ne. Idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in wani abu ya taso mashi, to sai ya gaugawa sai ya sallah. Wannan ne to yana ci ƙwarai. Yin sallah ko da raka'a biyu ce, ka roki Allah ka ga mashi abin da kake so. Wannan kuma kowane lokaci, ko dare ko rana, duk lokacin da nafila ta halitta, musamman ma da balle da dare, ka nafilfili sannan ka ga ma Allah, ko ka istighfari, ka salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da hadisin manzon Allah, Allah bai mai da addu'a da aka yi farkon ta aka yi salati ga annabi, da kuma ƙarshen ta aka yi salati ga annabi. Wani hadisin ma har tsakiya addu'a ma aka yi salati ga annabi. To duk wannan addu'a Allah baya karɓa ta. Sannan lokuta wanda suke muhimmi wanda ake karɓa addu'a, haka kamar lokacin buɗe baki ko, inna lisa'imi da'awatun mustajabatun. Shi mai azumi yana da wata addu'a wadda Allah ke karɓa mashi. Mai azumi yana da addu'a wadda Allah ke karɓa mashi. Wannan addu'a ita ce Duk lokacin da, musamman lokacin sahur, musamman kuma lokacin buɗe baki, lokacin Allah Tabaraka wa Ta'ala yana farin ciki da bayin shi in suna buɗe baki. Yadda suke farin cikin cin abin da Allah ya azurta su da shi, to shi ma haka Allah Tabaraka wa Ta'ala yake farin ciki da su. Amma yana yadda tabahi bihimul mala'ika, yana alfahari da su ga mala'iku: kun ga bayina sun yi azumi dan ni, ga nan kowane yana cikin farin ciki da ci abinci. Allah ce ba zan taɓa taɓar da su ba. Haka duk dai lokuta wanda suke muhimmai, irin su tsakanin kiran sallah da tada iƙama ko? Manzo Allah ce Allah baya juyar da addu'a tsakanin kiran sallah da tada iƙama. Wannan lokacin wani lokaci ne mai alfarma. To da addu'a da aka wani lokacin Allah baya juyar da ita, yana karɓa ta. To Allah dai tabaraka wa ta'ala yana kusa da bayin shi, yana jin bayin shi, yana jin bayin shi. Amma dai lallai ana karɓa addu'ar bawa in dai, kamar da manzo Allah ya ce ko, ma lam yad'u bi ismin, in dai bai addu'a da wani zunubi, aw qati'atu rahimin, ko yanke zumunta, aw lam yasta'jil, ko bai gaggauta ba. In dai baka yi addu'a ka roƙi zunubi ba, abin da ka roƙa an zunubi ne, to wannan ban da shi. Ko kuma kai wata addu'a ta yanke zumunta, to ita ma na Allah bai karɓa ta, ba a karɓa ta. Ko kuma ma lam yasta'jil, in mutum bai gaggauta ba, ya ce na yi addu'a, ni na yi addu'a lam ara da ni ban ga ana karɓa mani ba. To za a ce to shi kenan ta yi. Kuma ita addu'a da sadda kake cikin ƙoƙari kana yi, da ka ji ka fara gundura ka bari, to lokacin ijaba ya yi. Ma'aunin da za ka auna, sai in kana jiran wani, kana kasa haƙuri ka ta sace ba ku kiliya da shi ba. Ko kana ɗan kasa haƙurin da mai a shi za ta saura sa'atin sadaukantaka, ka zamo sadauki, 'yan mintuna ne kaɗan. Ta ce kai, wani sadauki ne, duk gumurzun da aka yi bai duka, kila bai minti 5 ba. Dan lokacin. To shi Allah Tabaraka wa Ta'ala da ka ji ka fara gundura, ka ce kai kayi kayi, shiru kake ji irin da muke wa iyazu billah. To lallai lallai to wannan shine alama ba za a karɓa maka ba. Ka bari, ana son naci. Inna Allah yuhibbul mulihina bid du'a'i. Allah na son masu naci da yin addu'a. Yana son masu naci, wanda za su naci cikin addu'a. Naci yake so Allah Tabaraka wa Ta'ala. Sannan shi kuma duk wanda ya addu'a, lalle addu'a na karɓa ta. Kuma tana akwai hanyoyi da yawa na karɓa addu'a Allah Tabaraka wa Ta'ala. In kai addu'a wani lokaci, to sai Allah Tabaraka wa Ta'ala ya juya ma ita kan abin da yi wannan alkhairi. Kila wannan abin da kake ta roƙo, kake ta roƙo ba shi ba ne alkhairi a wurinka. To sai Allah ya canza ma da wani abin da yi wannan alkhairi. Ko kana roƙon wani abu, ba ko wani sharri da ke bibiye da kai, ko wani haɗari, ko wani abu, kai kuma baka san da shi balle ka nemi tsarin shi. To sai Allah Tabaraka wa Ta'ala sai ya ɗauki wannan addu'a sai ya kare maka, sai a kare maka, ko kuma a gafarta ma zunubanka da ita, ko kuma na huɗu, a ban ma wannan addu'a da kai sai ranar lahira. Ya zama cikin hadisi ko an ce mutum ran lahira in Allah Tabaraka wa Ta'ala addu'o'in da kai waɗanda baka gansu ba na, to in aka je lahira aka ɗauko su, ana aka fara ba ka ce Allah wannan fa ni ban san wannan aikin da na yi ba. A ce ka amince addu'a kaza da addu'a kaza da ka roƙa da addu'a kaza da ka roƙa, duk ban damƙa ma su ga hannu ba. To su ne waɗannan, su ne yanzu nake baka. Sai Allah ya ce ba a ce ya Ubangiji, me ya hana da sauran ma ka aje mun su sai na wanda ma aka amsa ka, sai ka ji amma ba amsa ba. Kuma Allah Tabaraka wa Ta'ala yana karɓa addu'a bayin shi. Saboda me? Shi ce fad'uni astajib lakum, ka karɓa mani, ka addu'a, ka roƙe ni zan karɓa. To Allah ko tabaraka wa ta'ala, game da cikin hadisi, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya girma, ya ɗaukaka, yana kunya bawa ya daga hannun shi roƙe shi wani abu, har ya mai da hannuwan bai biya mai wannan buƙatar ba. Yana jin kunyar haka Allah Tabaraka wa Ta'ala. Kuma wani hadisi manzo Allah ke cewa Allah na jin kunyar bawa wai ya sa mai san abu har ya tsaya yana roƙon abun ba dan ya bashi ba. Addu'a da ka roƙa Allah zai baka wani abu. Wa atakum min kulli ma sa'altum. Allah Tabaraka wa Ta'ala shi yake ba ku dukkan abin da kuke roƙon shi.
Allah yana karɓa da a dage da addu'a. Yanzu wannan zaɓen na biyu, wannan na baya da aka yi, ba wani wanda yake hankalin shi bai tashi za a yi wani mummunan bala'in tashin hankali ba. Ko irin yadda kowa ya ɗau zafi duk ƙasai, ko ina kowa ya wasa wukan shi mai kaihin gaske, irin wanda wukan ma ke ce ma jini na wuce, kowa ya haƙe, da wanda ke sama da wanda ke ya hau sama, sai wannan na so sai ya kai, wannan na so sai ya kai. Amma a lokacin addu'a sai a kashe zukatan kowa, ko har ƙauraya, har 'yan bangai, duk sai aka kashe zukatansu, kowa kamar an ba shi tsari ya sha. Aka yi sulhu. Wallahi a roƙa addu'a ce, addu'a ce. Amma yadda duk aka zaci tashin hankali da kashe-kashe da yanke-yanke, kowa ne ce ake wannan zaɓe, Allah sa a yi shi lafiya, a gama shi lafiya. Kowa kowa hidi yake, Allah sa a yi shi lafiya, a kare shi lafiya. Allah kuma tabaraka wa ta'ala mai jin addu'a bayan shi, kuma ya ji aka yi shi sulhu, sai da abin da ba rasa wanda wannan bai cikin lissahi, ko bai cikin lissahi. Amma yadda aka tashin hankalin abin ba kyau. Amma Allah tabaraka wa ta'ala da yake shi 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 ne, sai ya tausaya mu, aka yi lafiya, aka kare lafiya. To yadda Allah ya laddafa mu aka yi shi haka cikin taushi, aka kare shi lafiya. To duk waɗanda aka zaɓa duka ƙasan, Allah ya tausa zukatansu ga talakawan da za su mutu. Allah sa musu tausayi da jin kai da jin koken waɗanda za su mulka. Albarkar wannan wata da muke ciki, albarkar Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, albarkar wannan wata, albarkar Muhammadu Rasulullah, Allah ya tausasa mu zukatansu, su ji kanmu, su ji tausanmu. Allah sa su zama alkhairi gare mu. Kuma yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo aka falka ko aka koma addu'a, aka mai da lamarin ga Allah, wa fawwidu amra ila Allah inna Allah basirun bil ibad. Muka mai da lamarin, shi ya san mai, shi ya san na kirki, shi ya san mai tausayi, shi ya san mai jin kai. Kowa ya koma dai Allah zaɓa mu alheri, ko kowa Allah zaɓa mu alkhairi, kowa Allah zaɓa mu alkhairi. To sai ya haka, to muna kyauta zata insha Allah alkhairi ne, tunda muka roƙe shi alheri. Amma baya ku an muka roƙa, an muka ce ga mai cin nan, nan ne kaɗai ne mai cin ina ko, to sai ya ban mu da nan, sai ya ban mu da nan. Amma nan dai kowa da wanda wannan ya zaɓa da wanda ba wannan ya zaɓa ba, to kowa ce ake Allah ka zaɓa mu alkhairi, Allah ka zaɓa mu alkhairi. To kawai mu yadda da Allah ɗin nan, mu kawai mu imani lallai nan ne alkhairin in Allah ya, tunda Allah shi wannan zaɓi ne na Allah. Dan na tunanin kowa bai ba da ba, musamman can koli, duk tunanin mai tunani bai ba da ba. To Allah Tabaraka wa ta'ala yana jin addu'a bayan shi, yana jin kunya bawa ya daga hannun shi ya roƙe shi wani abu, ya mai da hannun ba tare da ya mishi wani buƙata. Da abin da mai ka gaya ma Allah Tabaraka wa ta'ala, ko ma wurin Allah inni qaribun ujibu da'wata da'i idza da'an falyastajibu liya wa liyu'minu bi la'allahum yarshudun. Ina karɓa kiran mai kira duk sanda ya kira ni. Ana ma'a abdi idza zakarani ko wa haraka bi shafatahu. Ni ina tare da bawana duk sanda bawana ya ambace ni, ko sanda labban shi suka motsa da ambatona, ina tare da wannan bawa. Ko hadisin Aisha, Allah ya kara mata yadda, ko take ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sanda bawa ya ce ya rabbi, ya rabbi, ya kira shi da sunan Rabbu, sai Allah ce bawa na ya kira ni, ya aka ne, me yake faruwa, me yake faruwa, ya aka? Ko sai ka da abin da kake so. Akwai ko haka nan ma ya Allah, ya Allah, ka ce Allah, sai Allah ce bawa na ya kira ni da suna na mahi girma, ya aka ne? To kai ka san yadda aka yi, sai ka faɗi. Akwai lokuta, musamman irin lokacin asuba, musamman yanzu kuma asuba ta cikin wannan watan da muke ciki mai albarka.
Wannan da muke ciki mai albarka, a yi ƙoƙari a riƙa kada bacci wannan lokaci da lokacin buɗe baki. In an buɗe baki, akwai da yawa daga cikin sahabbai ko wanda in sun yi buɗe baki sai su taro iyalin, sai su yi addu'a su roƙi Allah bukatunsu. A yi addu'a ko Fatiha da Salatul Fati da Ayatul Kursi ne, ka ce duk a karanta ya addu'a, ku gaya ma Allah bukatun ku wannan lokacin. Allah yana karɓar wannan addu'a dan lokacin farin ciki ne. To Allah dai tabaraka wa ta'ala yana kwaɗaitar da bayan shi su roƙe shi. To kuma abin da wani abu wanda ya yi komi dandanan gaggawa karɓa addu'a, cin halak. Ya yi komi kuma gaggawa karɓa addu'a, ya yi kowane abu saurin gaggawa karɓa addu'a, cin halak. Halak wannan. To duk mai so addu'a ta riƙa shaf shaf, to ya zanci cin halak. Dandanan ne. Ko ga hadisin cikin Arba'una ko? Wannan bawan da yake ash'asa aghbara yana roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala, amma mat'amuhu haramun wa mashrabuhu haramun wa ghudhiya bil haramun fa anna yustajabu lahu. To nan shi za a karɓa mashi. Haka Allah Tabaraka wa ta'ala dai wannan ya kwaɗaitar da bayan shi, irin kusancin shi da su, irin kusancin shi da bayan, kuma har ma ya nuna ko duk ga na cikin tun Arba'una mun yi, an yi shi. Ƙwarai ko, in ka yadda ka kusanci zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, to Allah ya yi neman kusanci da kai yadda da kai ke neman kusanci da shi. Yadda ka kusance shi, in ka kusance shi kamu ɗaya shibran, to shi taqarraba ilaika zira'an, zai kusanto ka zira'i guda. Sai da kai ɗaya ta da wutar haka, to shi wajen tahiyar ko shi Allah Tabaraka wa ta'ala zuwa gare ka dan ku haɗu, to shi zai zo ma da zira'i. In ka kauta ila zira'a ta kauta ba, in ka zo ma Allah zira'i ɗaya, to shi gaba guda zai tafi. Wa ma atani yamshi ko wajadtuhu harwalatan, wanda ya zo min yana tafiya, ni zan zo mai da gudu. Saka koma ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Da wanda ya dame ka ga wa Allah kuma ka nace kai dai. Ana yawan karanta kisan matan nan ko, wadda ta ce wa Annabi Musa tana son haihuwa. Allah ya ce a wannan ai ba ta cikin masu haihuwa. Ni kenan Annabi Musa ya gaya mata, amma ba ta yanke ƙauna ba. Sai ta zo ta nace, sai ta addu'a, sai ta hidima ga bayan Allah. Nan da nan kuma da nan sai ga sai ta haihu. Ta ɗauko ɗanta ta zo Annabi Musa ta ce ga ɗa. Sai wace ce? Ce ni ne wadda ka ce ba na haihuwa, to ga na haihu. Ya koma ya je gana da Allah. Ya ce ta kai sau ɗaya ka roƙa, ita kuma na cewa ta ni kuma na ji kunya na hana ta. Na ji kunya hana ta na bata. To Allah yana son masu naci. Kawai in ka sa kai ta yi, insha Allah Allah zai karɓa maka. Allah Tabaraka wa ta'ala ya karɓa mu. Ya sar dukkan bukatun albarkan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ta ce, ujibu da'watad da'i, ina karɓa kiran mai kira, iza da'ani, idan ya kira ni. Duk sanda mai kwaɗa kira ya kwaɗa ma Allah kira, to Allah yana jin kiran shi, zai karɓa mishi, zai biya mishi bukatun shi. Falyastajibu liya, su nemi karɓawa ta, wal yu'minu bi, su imani da ni, la'allahum yarshudun, ko su shirya. Na, ai wannan tana da tsawo ko? Kuma yi da ta ko? Na? Kalamti? Na, ji da mata kaɗan. Na, Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah ya karɓa addu'o'in abin da yake damu, Allah ya mana magani shi. Ƙasar mu Allah ya kawo mu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Wannan rashin kuɗi da ake fama da shi, Allah shi yaye shi. Allah shi yaye. Allah ya yarda waɗanda harshen suke kaiwa can inda shugaban ƙasa yake, su gaya mashi cewa azumi ake, mutane suna cikin lalura, da kuɗinsu bankuna su je su yini, su yi dare, su dawo ba ko kobo ba su samu ba. Ga azumi nasu ne, ba bara ba ce.
Ba maula suka je ba, ba kaziri kaziri ba, ko suna faɗan mabarata a babbara. To shi wannan wanda ke da nashi, shi an hana shi, shi nashi ne. Dan fansho da bai wuce fansho bai wuce 20,000 bai ma kai ba, da gari ma ya zuwa biyar bai samu biyar, yana zuwa yana koma bai samu kowace ba. A tausaya ma al'umma, a tausaya. Masu ji dan Allah su taimaka su gaya mashi. An shigo watan azumi, watan da al'umma suke so su ji sauƙin rayuwa. A taimaka, a umarci bankunan nan, a umarci shi gwamnan bankin, shi ɗaya ne in ya ga mai an gama. Wannan ni ban ganin laifin gwamnan banki, bai da laifi, kawai shi sa shi aka in yau shugaban kasa ce ya saki kuɗi, gobe ana sake su. A taimaka a tausaya ma bayan Allah. Akwai wani mai kuɗi na nan yana so sai hajji ne zai rama bayan Allah, ba kuɗin hannun shi, kuma ya saba yi duk shekara, babu ya san inda zai samu su. A taimaka mu bayan Allah, ana cikin watan azumi, matsin ya yawa, lalura ta yi yawa. Inna Allah radiya li hadhihi al-ummati al-yusra wa kariha laha al-usra. Manzo Allah ce Allah ya yarda mu wannan al'ummar sauƙi, amma Allah Tabaraka wa ta'ala ya ki mata tsanani. Yanzu makaranta nan ko inna Allah yuridu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra. Allah yana nufin sauƙi da ku, ba yana nufin tsanani da ku ba. A tausaya ma al'umma, saki kuɗaɗe. Matsalar ba ta wai ko tsayin kuɗi ko sabbin kuɗi ba ne, a'a, bankunan su kuɗi su riƙa ba mutane, wanda ya je a bashi, a zo a haita daga halin da ake ciki. Lalura ta kai lalura, lalura ta kai masu son masu taimaka ma wasu sun rasa ya za a yi su taimaka musu. Su wanda halshen suke kaiwa su kai, don Allah su yi a taimaka ma al'umma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko akwai hadisin Aisha, wa man wali min amri ummati shay'an fa shaqa alayhim, ko Allahumma fa shaqa alayhi, wa man wali min amri shay'an farafaka biha Allahumma farafaka lahu. Manzo Allah ya ce, ya hadisin Bukhari da Muslim, Allah duk wanda ya walici wani abu cikin lamarin al'ummata sai ya tsananta musu, to kai ma Allah ka tsananta mashi. Duk wanda ya jibinci wani abu cikin wannan lamarin al'umma ya sauwaka musu, to Allah ka sauwaka mashi. Shi wannan yana iya zama kamar hadisin mage ko uzuba imra'atun fi hiratin sadanata, an azautar da wata mace aka kai ta wuta, ita matai saboda mage da ta kulle ta, bata ba ta abinci ba ta ci, bata sake ta ta samu kwarin ƙasa ta ci, har yunwa ta kashe ta. Allah ya kai wannan mata wuta. Ko mata ana ganin ta da ruwa irin na mutanen kirki ba, amma aka shigar da karuwa aljanna saboda tausaya maka da ta ba shi ruwa ta sha. Wannan ko ba wani haka ba ne, a'a, nashi ne, shi nashi ne, nashi ne yake so a bashi, ya sai abincin da zai buɗe baki, ya sai abin da zai sauro, ya sai abin da zai ma iyalin shi, ya sai inda zai same su. Nashi ne shi, ba bara ba ce ce ko taimaka mai ko nashi ne, shi nashi ne, mulkan shi ne, kawai kawo in canza ma shi kenan aka riƙe. A tausaya, a tausaya ma al'umma, a tausasa ma al'umma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Al'umma ce mai alfarma a wurin Allah, wallahi duk wanda ya taba ta to iyalan Allah ne bai taba. Alfukara wa iyali ko talakawa iyali na ne. Ka je tun asuba, ka bi gida tun asuba har azahar, har yamma ka dawo ba ka samu ba, naka ne, ba layin bara ce kake ba, a'a, layin kuɗin ka ne. Ko dai rashin tausayi mai yawa a ciki. Allah Tabaraka wa ta'ala ka tausaya mu. Allah ka hidda al'umma cikin wannan maci da hali da take ciki.
Albarkan Muhammadu Rasulullahi. Kasuwanninmu na ƙauye sun tsugunne. In ka je sai kaman ba su ba. In ka je kaman ba su ba, ba kuɗaɗen da za a yi sana'a. Mutane jaransu ya kare, jarurruka da yawa sun kare, sun an tsugunne. A taimaka, a taimaka. Allah na son mai tausan bayan shi. Wallahi, inna Allah bin nasi la ra'ufur rahim. Shi kan shi yana tausan bayan shi. Yanzu da aka faro zahi, zahin nan ya taho, aka shiga fargaba, ga azumi ya tunkaro. Allah ya ji kuka sun yawa. Dan nan sai ga ruwa ba a zata ba. Aka kusan kwana 2 ko yini 2 kenan da dare ko ana yi. Aka tausaya ma al'umma, ana na tausan bayan shi. Kuma ko da zaman karanta hadisin Bukhari da Muslim na manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, har sallah zai zo ya kabbara da niyyar ya samu sura mai tsawo ya ja, amma ya ji kukan yaro sai ya gajarta karatu. Ce saboda yadda ya san mata ke ji da kukan yaransu. A riƙa jin kukan wanda ake mulka in suka yi kuka. Su waɗannan Allah taimake mu, in muka yi kuka su riƙa jin kukan mu, su ji me ke damu. Allah ya da su riƙa jin kukan mu, su ji tsoron Allah, su riƙa jin kukan waɗanda suke mulka. Allah tausaya mu. Ai ga ko me ko tumaki gare ka da dare ka je ka ji suna kuka, ai ka hito ka ji. Ko kuka mene ne suke, wani ne zo zai kwance su, ko ta matsala ce, ko ta harɗe, ka zo ka ga halin da suke ciki. Allah ka ji kukan mu, Allah. Allah kai wanda za ka tabar da mu ya Ubangiji. Allah, tunda ka ce kana karɓa da masu addu'a, Allah ka gaggauta kawo mu sauƙi a cikin rayuwa. Ka yi mu wannan matsalai da wannan damuwar da muke ciki. Allah ka mu jin kanka da tausanka na gaugawa ya Ubangiji. Allah ka karɓa mu addu'o'i, ka ba mu lafiya da zama lafiya da kwanciyar hankali. Da abin da yake damu Allah ka yi mana maganin shi. Allah ka tausaya ma al'umma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah ka yaye ma al'umma manzon Allah. Allah ka yi afuwa ga al'umma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alhamdulillah, wannan sai mu tashi a hilal kun laita samar rafasu ko insha Allah. Allah shi karɓa mu da muka daidai, Allah ba mu ladai, inda muka yi kurakurai kuma dama masu kurakuran ne da yawa. Allah gafarta mu, shafe mu. Allah ka biya bukatun, Allah ka karɓa ibadun, Allah ka karɓa azumin kanmu da addu'o'in masu sa a cikin lamarin, Allah ka tsaya musu. Masu taimaka mu cikin lamarin, Allah ka taimaka musu. Albarka Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Duk mai lalura Allah ka san lalura shi, Allah ya kawo mai lalura shi. Duk mai damuwa Allah ka san damuwar shi, Allah ya kawo mai damuwar shi. Allah, duk wanda yake cikin wani hali ka san halin da yake ciki, Allah ka tsamo shi ka hidda shi. Ka gafarta mana zunuban manyan manyan su da ƙananan su, albarka Muhammadu Rasulullah. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضينا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. يا الله يا منجي يا علي يا عظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah. Masha Allah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ya Kalibatu. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Sannun ku dai.
Alhamdulillah. Ƙara ɗaukaka. Alhamdulillah. Allah ya tsare. Alhamdulillah. Allah mun gode ma da yawa.
Alaikum salam. Ala aminkum.
Barka mu da lafiya da barka mu juna. Alhamdulillah, Allah ya karɓa mu.
An sha ruwa lafiya. Allah ya karɓa mu. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Na sauran danginka. A bari kama wannan, bari kama. Bari kama. A masu ita kai. Kai na hana wasu. Suna yi gwamnatin da kai. Bar je kai.